Dr. Bashir Nuhu Mabai, ko me zaka ce dangane da rushewar tattaunawa tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas?
To, wani abu wanda ya kamata masu saurare su fahimta shine Isra'ila fa tana neman ne ta samu wato mafita domin a ganta da sauran ɗan mutuncin da ya rage mata. Waɗannan abubuwa da ke faruwa a zirin Gaza da yamma da kogin Jordan da Jenin da sauran wurare duka abubuwa ne wanda suke tabbatar da cewa Isra'ila duk ƙoƙarin da ta yi na murƙushe waɗannan bayan Allah masu muzahama na ƙoƙarin ganin sun kwato kansu daga zalunci da danniya daga Isra'ila, sun dai yi nasara. Ita kuma Isra'ila gaskiya ta faɗuwar wasu. Saboda haka nan abu ne wanda yake dama kowa ya tunanin haka za ta faru. Ba za a ci gaba da wannan yarjejena kashi na biyu ba wanda zai kawo abubuwa da yawa, tun daga wato samun zaman lafiya mai ɗorewa, janyewar sojojin Isra'ila da duk wasu mamaya da farmaki, da samar da kayan agaji, da kuma gyara matsugunan da ta tarwatsa, da kuma sakin dubban ɗaruruwan wato ainihin fursunoni da ke ainihin wato gidajen yari da kurkuku na Isra'ila. Shi yasa wannan abu kusan kashin na biyu in ya tabbata wani ƙarin ci gaba ne da nasara ce ga ainihin wato Hamas da ƙungiyoyin da suka tashi domin kare mutuncinsu da al'ummarsu.
Dakta, ka ce Isra'ila ba ta yi nasarar wannan yaƙi ba, amma ta kashe Falasɗinawa sama da 40,000 kuma ta rusa kusan ɗaukacin yankin Gaza.
Ai ko kaɗan wannan ba shine nasarar yaƙi ba. Wato idan ka fahimci yadda shi tarihin yaƙi yake a kowace rayuwa ta al'umma ta zamani da dama da ta shuɗe, muddin dai ya kasance baka samu ka kare gwiwar su masu wato bore ba da ƙoƙarin tsayawa da ƙafafunsu, ai baka yi nasara ba. Dama abin da Isra'ila ta saba da kuma ire-iren su su ne nuna ƙarfi, su kashe, su ƙona gidaje da sauransu. Wannan kuma ba shi ba ne ci nasarar yaƙi, domin a halin da ake ciki har yanzu kashi 100% na Falasɗinawa da waɗanda ke cikin gida da waɗanda ke waje da waɗanda wannan abin shafa, babu inda wani alama ta nuna cewa suna da wato gusu takari. Ai abin da ake so dama shine ya kasance su miƙa wuya su saranda, shikenan mun bi sahu, mun goyi baya a zauna lafiya. Daidai da take ɗaya na wannan abu da ke cikin zuciyar waɗannan bayan Allah yana nan da su da duk masu goya masu baya suna nan akan cewa ba su zuwa ko ina, ko da za a wato Palestine za ta kuma turbaya. Su dai waɗannan al'umma suna nan akan zuciyarsu cewa ƙasar su ƙasar su, kuma suna da ƙwarin gwiwa ko an kashe ko an ƙona masu garuruwa ko an rusa masu gidaje, abin da ke cikin zuciyarsu yana nan da niyyar cewa sai sun kwato mu kansu yanci.
Anya katsewar wannan tattaunawa ba za ta kai ga komawa yaƙin gadan-gadan ba?
Eh, gaskiya ne, babu mamaki a yaƙin zai iya ci gaba, kuma babu mamaki yaƙin zai ci gaba. Dalili ko saboda an shiga wani yanayi na su kansu ƙasashen Laraba wannan suna son a samu zaman lafiya, kuma dole ne a ci gaba da lallashin Isra'ila da su kuma Hamas da Islamic Jihad domin su ga cewa an zauna an amince da zaman lafiya. Amma ina tabbatar maka ko da a ce Allah sauke wannan yaki zai ci gaba, ina tabbatar maka insha Allah babu dai abin da zai canza. Iyaka dai a ci gaba da rusa 'yan gidajen da suka rage, a kuma ci gaba da kashe bayan Allah wanda ba su ji ba su gani ba. Kuma dole ne duk inda ka san kowa ya san tarihin yaƙi, in an gama dole sai an zo na kan teburin shawara a daidaita a yi sulhu.
Dr. Bashir Nuhu Mabai, mun gode sosai.
Tuni ma na gode, Haji Bashir.